Aitam Marayu Foundation.
Da farko muna ma malam barka da zuwa wannan ƙungiya mai albarka, wanda shi ne silar kafata kuma shi ne silar sanya mata suna da Ummu Aitam. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya kara mata da wannan sake. Barka ta samu shi ne mallakar wannan gidan da muke ciki, wanda wasu bayan Allah masu neman yardar Allah suka siya mana su, malam ya sanya su a cikin addu'o'insa. Sa'annan muna da yawan marayu, adadin su wa'inda muke biya ma kuɗin makaranta tun daga kan nursery, primary, secondary da universities. Wasu suna poly, wasu kuma suna makarantu na health. Kuma a ƙarƙashin wannan makaranta ta health muna da wa'inda suke sponsoring wa'innan yara. Muna da adadin marayu 330. Sa'annan mun gina ma marayu gidaje guda biyu a garin Kaduna. Sa'annan mun gina babban masallacin Juma'a a Rigasa a ƙarshen kwalta, tare da makaranta a jikin shi mai azuzuwa guda shida. Sannan a ƙarƙashi muna da ragowar fili wanda wannan ƙungiya mai albarka take da hadafin gina ma limami gidan da zai zauna. Sa'annan muna da gida wanda muka gina shi a garin Funtuwa, muka danka a hannun wata baiwar Allah mai kula da marayu, ƙananan yara wanda ake jefarwa ake tsinta, sai muka aje ta a wannan gida domin kula da wannan gida mai albarka. Sa'annan mun gina rijiyoyi guda 50. Muna raba kayan azumi don Ramadan, mukan kuma raba kayan sallah. Sa'annan a wannan ƙungiya mai albarka a yau, kamar yadda kake gani, akwai waɗanda za a raba ma zakka. Sa'annan wannan rabo shine kashi na uku da za a yi a yau a wannan watan Ramadan mai albarka.
Yanzu yara 80 da wani abu suna zuwa makaranta boko da islamiyya, kuma private. Mun aurar da marayu kusan kullum, cikin aurar da marayu muke, kuma marayu na gata da za a yi musu gado irin na zamani wanda 'ya'yanmu za su hau, da fridge da TV da duk wani abu da aka sani da gara. Mu ma marayu, masha Allahu, da yawa. Sannan muna zaune, malam, yanzu haka muna da bijimin sa wanda cikin wannan wata daga fara ƙungiyar nan zuwa yanzu an ba mu sa ya kai 10. Muna zaune, bayan Allah za su kira mu su ce suna neman yadda Allah a yanka sa a raba mu marayu 10 aita. Muna zaune, malam, za a aiko mana da akwatuna, irin akwatuna manya, kayan da ma sai na kira na ce ina aka ce a kawo kayan nan, za a ce a kawo Umma Aitam. Me ake takama da shi? Super. To wallahi marayun Umma Aitam daga super sai sweet sai irin katar kaya ɗin nan ake kawowa. Akwai wanda ya ɗauki ɗa 10, akwai mai biyar, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya. Kuma ko yau, malam, akwai wasu bayan Allah da muka gani, mun yi identify ɗinsu, suna cikin unguwar, amma Allah bai sa in gansu ba sai kwanan nan. Mahaifin nan ya rasu da wata 10 mahaifiyar ta rasu, kuma su 'yan ƙauyen Zamfara ne. Ba yadda za a koma saboda wannan ta'addancin ma an riga an sa mutane ba su iya shiga garin, an ma yi destroy ɗin ga ƙauyen. So malam, daga turawa platform, wannan platform mai albarka, malam, a taƙaice yanzu yaran nan suna da sama da 200,000 yau da safe. Daga mai turo 50,000, sai mai turo 30,000, sai mai turo 20,000. Yaran nan sun zama 'yan gata, su bakwai ne dama. Saboda kuma ko a makarantar, malam, wallahi ba a taɓa ga mana result na 10 ba, dukansu daga ɗaya zuwa biyar zuwa takwas.
Domin Allah ya gwada mana misali, shi yasa shi kansa annabin mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya yi shi maraya. Idan ba ku manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu ne a maraya, baya da mahaifi. Qur'ani mai girma ma ya gaya masa haka. Tun da kai ma da maraya ne, Allah ya maka gata, to kar ka kuskura ka nuna wa maraya fin ƙarfi. Wanda wannan yake nuna mana, yana nuna mana matsayi da maraya yake da shi a cikin addinin Musulunci. Annabi ya ce da ni da mai kula da maraya kamar haka muke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da yatsunsa guda biyu, da yatsa manuniya da yatsa ta tsakiya, wa farraja bainahuma, ya buɗe tsakaninsu. Abinda wannan yake nunawa, yadda yatsa na tsakiya yake maƙwabtaka da yatsa manuniya, to haka mai taimakawa marayu zai yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljanna firdaus ranar tashin kiyama. Wani abin da zai ba ku sha'awa shine wannan hadisi Allah ya gwada wa al'umma fassara sa a aikace. Malami ya ce, "Ana gafarta malam, wannan mutumin da na zo maka da shi ya yi mafarki Annabi ya ce masa ya shiga cikin garin Makka ya tambayi mutum mai suna kaza a layi kaza a anguwa kaza, ya gaya masa cewa dan aljanna ne."
Ya yi na farko bai ɗau mataki ba, ya yi na biyu bai ɗau mataki ba, a na uku jiya Annabi ya gaya masa lalle ya je isar da sabon shi. Shi ne shi kuma ya zo ya tambaya ni, kuma karatun ya fi ƙarfi na, nace a zo wajen ka. Yana faɗin wannan magana, abin da Bin Baz ya ce masa: "Gaya mun ya siffar mutumin da ka gani, ya alaƙa ka take da Allah?" Ya ce: "Ban gane ya alaƙa ta da Allah ba." Yanayin ibadarka. Ya ce: "Kai, ku saurara ku ji. Sannan kuke tambaya ta me sana'a ta, na ɗauka ku jami'an tsaro ne aka sa ku yi bincike a kaina, shi yasa na gaya muku. Amma ibada ta tsakanina da Allah, ina ruwan gwamnatin Saudiya da ibada ta? Ba ta shafi kowa ba, wanda ne ta shafa." Ya ce: "Idan akwai abin da nake zamanin ya sa Allah ya bani wannan daraja, kun ga gidan da ke makwabtaka da ni?" Suka ce eh. Ya ce: "Makwabci na ne, yau ya mutu shekara 16 suka wuce, ya bar yara ƙanana. Tun ran da ya mutu na fahimci yaran ba su da gata, uwa ba ta da mai taimakonta. Ni kuma na ce na ɗauki nauyin waɗannan yaran gaba ɗaya su marayu nan tare da iyalaina." Ya ce: "Idan na karɓo albashi na biyu nake rabawa, in ba su rabi, rabi kuma in yi amfani da shi. Har an kai yanzu albashi na ba zai isa ba, shi yasa mota ta na mata fentin tasi ne rijista, nake kabu kabu da ita. Duk abin da na samo sai mu raba." Ya ce: "Cikin marayun na akwai 'ya'ya mata guda biyar, na aure da guda uku a cikinsu. Yanzu haka akwai guda ɗaya ta saura, muna ƙoƙarin mu aure da ita. Shi yasa yanzu nake aiki dare da rana don in samu haɗa abin da zai sa in aure da ita." Ya ce: "Idan akwai abin da ya sa Annabi ya ce amma albishir da aljanna, na fi tsammanin hidimar da nake wannan marayu ne." Buɗe bakin wannan malami ya ce: "Al'ana hasasar hak." Ya ce: "To ai gaskiya ta riga ta bayyana. Ai ba tun yanzu ne Allah ya ce Annabi ce kai dan aljanna ba ne, tun Annabi yana da rai ya ce kai dan aljanna ne." Kenan abin da wannan yake nuna muku shine ba wata hanya da ake samun aljanna cikin sauƙi kamar hidima wa marayu da taimakawa maraya. Saboda haka hidima da wannan ƙungiya take, Allah ya saka mata alkhairi. Ita Ummu Aitam, Allah ya saka mata da alkhairi da gwagwarmaya da take yi. Shi Abu Aitam, wanda shi ne madugu uban tafiya a wannan harkar, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan sauran abokan aiki da aka haɗu tare da su, dan ba ita kadai take gudanar da wannan aikin ba, to sauran abokan aikin da aka haɗu ake ta wannan gwagwarmaya. Yau tun ana maraya 10, maraya 20, maraya 30, yau ana maganar maraya 330.
Muna godiya ƙwarai bisa ga gudunmawa da malam yake ba da. Face mu tuba mu koma ga Allah.
Wannan rabo da muka yi, dama mun yi wani satin, mun yi ma mutum 330 suka amfana. A Funtuwa mun raba ma mutum 220, yanzu kuma mun raba ma mutum 110. Mun raba shinkafa, taliya, suga, kuma kowanne mun ba da wanda za a iya sati ko kwana 10 mutum yana ci.
Ina da marayu bakwai da ɗaki ba su ina da wallahi na gode ma Allah. Allah ya taimaki masu taimako.
Na gode wa Allah, Allah ya ɗaukaka su, mu ma Allah ya ba mu ma mu ba wasu.
Na gode wa uwan marayu, Allah ya mata albarka, Allah ya sa a gama lafiya, ku ɗin nan gaba ɗayan ku duka Allah ya muku albarka.
Na kira ga jama'a wanda ne Najeriya su kowa ya zo a tallafa ma marayu, domin idan muka taimaki marayun nan, kamar mun taimaki kanmu ne.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.